Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mu mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Idan dai ba ku manta mun tsaya a daidai inda ko ba a faɗa ba, kayan Salama sun kera na Mairama. Duk da Zayyan ɗin ma bai yi ƙasa a gwiwa ba. Amma a haka Salama ta ɗauko ido ta saka wa kayan Mairama. A ganinta da ita suka fi dacewa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Hakan take, domin kuwa yau za a kai amare gidajensu. Ɗakin Yaduku aka tara su. Malami ya shigo zai masu nasiha ta ƙarshen safiyar Lahadi. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya juya wurin Yaduku. Me ake cewa idan za a kai amare? Ko addu'a ai ka yi musu. Hularsa ya tura gaba. Abin miji sau da ƙafa shine shawara ta gare ku. Ban da tsiwa ko rashin kunya. Sannan a yi ta haƙuri. Duk wanda ta kaso aurenta babu abin da ya shalle ni atu. Allah ba da zaman lafiya, ku tashi ku tafi. Kada a yi dare, Mairama tana da nisa. Birnin Shehu kai ɗan karen tafiya. Daga nan kamar za a yada shege. Wannan magana ma sai ya taɓa ran Salame. Babu wanda ya damu da cewa ita ke son Zayyan. Har ake wani zancen nisan garin. Haka suka fito suna ta kuka. Kowace da abin da take yi wa. Salame kukan rabuwa da masoyi take yi. Don ta san an riga an cuce ta, an raba ta da Zayyan. Mairama kukanta bai wuce na rabuwa da 'yar uwarta da gidan nasu, duk da ba daɗinsa take ji ba. Sai kuma fargabar sabuwar rayuwar da za ta fara. A kori kura biyu ke biye da motocin ɗaukan amaran. Na kayan ɗakin su da aka samu Malami ya yi musu. Gadaje ɗaiɗai ne da saitin kujera da kuma kayan kicin. Gidan Salama ne aka fara tsayawa a ƙofar Na'isa. Babban gida ne mai ɓangare uku na Salisu da 'yan uwansa. Ya duk da Hajja ne za su tsaya a nan. A yi jere tare da 'yan uwan ta Madina. Ba su yi mamaki ba ganin har sun yi jeren ƙaton gado a ɗaki ɗaya da kwaba da madubi masu kyau daidai da zamani, wanda ta Madina da 'yan uwanta suka yi. A falo ma sun yi mata kujeru manya da suka fi na wajen Malamijo. An malala ƙasan da leda mai ado da ta dace da labulayen da suka yi mata. Kayan da suka zo da su wani ɗaki guda aka nuna masu. Suka jera kujeran da gadon. Ɗakin ya ɗauki kayan tsaf saboda ba wani yawa gare su ba. Ƙannen ta Madina suna aiki suna yaɓa wasu Yadukwa magana. Wai kuɗin Malamijo bai tsinana musu komai ba. To su ɗin ma ba su tanka ba. Tunda idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Dije da Innu su ne jagora a tafiya kai Mairama ɗakinta. Yamma liƙis suka isa. Allah ya sa ba wata gayya ce ba, ba su fi su biyar ba. Sanin cewa idan ya kai su gidan Jume ta sa shi jin kunya. Ya nemi alfarmar ƙanin babansa zai kai su a gidan kafin su yi jere. Nan suka kwana ana ta tarairayar su. Mami matar Kaftin Mustapha ita ma ta yi abinci mai yawa, suka ji aka yi taron a gidan. Jume ko zuwa ba ta yi ba, amma 'ya'yanta sun je suna ta yada magana wai kalar dangi ga danginsa amma ya guje su. Haka ma 'yan uwan Malam Muhammadu sun je da yawansu. Da safe Hadir ne ya je ɗauko su. Aka kai su gidan da aka bawa Zayyan. A ɓangaren gidajen da suke cikin barikin, ɗaki ɗaya ne ƙato da ban ɗaki a cikinsa. Sai falo madaidaici da kicin ƙarami. Bata zo da komai ba sai kayan da Malami ya yi mata. An yi jere lafiya, a daren aka kawo amarya ɗakinta. Su kuma suka koma su maila washe gari. Zaman Zayyan da Mairama abin burgewa ne da sha'awa ga duk wanda ya san su kuma yake mu'amala da su. Babu abin da ya rage ta da shi ta fannin soyayya da kyautatawa. Ita ma a nata ɓangaren tana bin sa sau da ƙafa da biyayya da tattali. Yanayin gidansu ya sa ta iya girki, ba shi da matsala ta wannan fannin. Satinsu 5 da aure Zainab ta tare matar Hadir. Mami daɗi ya ishe ta ga Hausa 'yan uwanta a kusa da ita. Duk da nasu gidajen suna ɓangare daban. Sun fi girma da kyau. Su Mairama kuma layin su ɗaya da Zainab. Haɗa kai suka yi suna zaman gaskiya da bawa juna shawarwari. Mami ce babba amma Zainab duk ta fi su wayewa. Mairama dama albarkacin boko ne ta san wasu abubuwan, amma kifin rijiya ce. Idan suna fira abin dariya. Mairama kana jin Hausarta zaka gane Bafulatana ce. Zainab Sakkwatacci ziryan. Ita kuma Mami Hausar Katsina. Yau Juma'a Mairama tana cikin girki kafin dawowar Zayyan. Ta ji sallamar Awwab. Kowa ya san ɗan gidanta ne na gaban goshi. Zainab har ta gaji da mita ta kama ƙannensa, Zara da Fauziya, a matsayin nata. Kicin ɗin ya shigo ya sami ta tana yanka salat. "Anti, kawo in yanka." "So kake Anti Zainab ta shigo ta soma tsokanar ka ko?" Ta ce tana murmushi. "Mami ta ce in gaishe ki kuma ta ce za ta shigo an jima ki yi mata kalaba." "Ka je ka ce mata sai ta shigo, sannan ka dawo ka ci abinci." Fita yayi zai tafi ya ga ta biyo bayansa a guje. Ta shiga ban ɗaki tana kwarara amai. Awab ya rasa me zai yi sai kuka. Yana mata sannu. Ita ke fama da matsananciyar tashin zuciya da amai.
Kamar za ta fitar da kayan cikinta, amma kuma ita ke bashi haƙuri saboda yadda ya gigice mata. Awwab, ka daina kuka mana, ta ce cikin rashin kuzari. Kuka yake sosai. To ki daina aman. Na gama, mu je ka zuba abinci ka ci, idan ka ci sai ka tafi. Kallon ta tana dafa bango tana ɗaga kafa da ƙyar. Hannunta ya riƙe har kan kujera ya ce, in faɗa wa mami ko Anti Zainab? Da sauri ta dakatar da shi. A'a, kada ka faɗa wa kowa, na ji sauƙi. To ki yi dariya in gani. Dariya ya bata, ya kafe ta da ido wai ta yi dariya. Motsin mutane suka fara ji daga waje. Ya tashi da sauri ya buɗe ƙofar. Zayyan ne da wani security soja. Sun kinkimo ƙaton kwali, ga wasu kwalaye biyu kuma a ƙasa daga gefe. Yana ganin Awab ya ce ya je ya faɗa wa Mairama ta koma ɗaki, za su shigo da kaya. Ta ji me ya ce kafin Awab ɗin ya dawo. Ta koma ciki ta kwanta. Suna shigo da kayan ya faɗa wa Zayyan tana amai. Nan fa hankalinsa ya tashi ya bi shi ɗakin. Bayan sun gama shigo da kayan. A kwance take, tana jin ya shigo ta tashi zaune. Mairama, me ya same ki? Sai da ta harari Awab sannan ta bashi amsa. Ulcer ta ce ta tashi tun ɗazu. Da na sha Coke ƙirjina ke suya. Shine baki faɗa min kina da ulcer ba? Duk sati sai na aje miki crate ɗin minerals? To an yi an gama. Ba ta da wata ulcer a iya saninta, amma ta ƙi jinin asibiti. Kicin ɗin ya je ya zubo abinci. Na san baki ci ba, tashi. Wani aman ta ji ya taho mata, daga ganin abincin ta daure. Awab bai ci ba, ka bashi, zan ci anjima. Ni ba zan ci ba, sai kin ci. Awab ɗin ya ce yana cewa. Zayyan ya zanyo hannun shi ya zauna kusa da shi. Da ƙyar ya samu ya karɓa yana ci yana mata hira. Ka yi min ƙwacen mata yaron nan ƙiri-ƙiri. Mairama ta soma dariya da Awab ya dage sai ya faɗa masa me yake nufi. Sai can yamma ya tafi ya faɗa wa maminsa ba ta da lafiya. Ta so zuwa amma tunda Awab yana nan sai ta haƙura sai gobe. Sai dare Zayyan ya buɗe kwalayen da suka zo da su. Ɗaya firij ne ɗan madaidaici mai ƙofa ɗaya amma da firiza daga sama. Sai kuma TV da bidiyo duka sababbi. Mairama godiya har da kuka don murna. Bayan kwana 2 kullum tana fama da amai da jiri. Ya kai ta asibiti aka ba su tabbacin ciki gare ta. Tamkar ya haɗiye ta don farin ciki. Gani yake yanzu zai samu abin da zai kira nasa. Jininsa sosai. Lokaci yana ta tafiya, al'amura sun faru gare su. Kaftin Mustapha ya samu ƙarin girma zuwa muƙamin mejo bayan ya dawo daga wani aiki da aka tura shi Wari. Zayyan da Hayar kuma sun zama lieutenant. Cikin Mairama yana da wata 6, amma idan ka ganta sai ka rantse ba za ta ƙara kwana ba za ta haihu. Su mami sun gama sadakarwa 'yan biyu ne a cikin. Ba ta wani laulayi sosai sai cin abinci akai-akai. Ta yi bulbul ta sake kyau da cikowa. Ƙwaƙƙwaran motsi idan ta yi Zayyan ya dinga cewa yaya aka yi. Zaidan ma ciki gare ta ɗan wata 3. Amma ita laulayi yake saka ta don ba ta iya komai. Yanzu sai kwanciya, duk ta rame abin tausayi. Mazajen su na fita suke tarewa a gidanta su taimaka mata da aikin gida. Mami ta yi ta ƙoƙarin hana Mairama amma ba ta ji. Ta fi ganewa motsa jiki. Dama kuma haka ake so ga masu juna biyu. Yau Litinin suna tare a gidan Zainab. Su Awab suka dawo daga makaranta. Tunda suka ga gidansu a rufe sun san inda maminsu take. Sai su ma suka bi ta. A falo suke zaune suna hira. Yau Zainab ɗin jikinta da ƙwari ba kamar kwanaki ba. Kowa yana cin abinci, an haɗa yaran a tire ƙarami na silba, iyayensu su ma sun haɗa tare. Zainab ce ta kula da Awab, idanuwansa gaba ɗaya suna kan Mairama. Idan ta yatsa na fuska sai yi kamar zai yi kuka. Awab, ya aka yi ne kake ta kallon mamanka? Anti, baki ga cikin ta ba kullum yana ƙato kamar na maman Ebere? Mami ta tuntsire da dariya. Kai kuma baka son cikin ta irin na maman Eberen ɗin ne? Ya gyaɗa kai. Saboda fashewa zai yi wata rana. Haka Ebere ta ce na mamansu ya fashe a asibiti. Zara ta kai masa bugu a kafaɗa. Kai Hamma, haihuwa fa za ta yi mu samu bebi. Hamma shine sunan da Mairama ta ce su ringa kiransa da shi. Don da fari Awab kawai suke cewa. Mamin su ya kalla a tsorace. Kin ji tana rashin kunya mami. Ni dai ba ruwana. Tsokanarsa Zainab ta shiga yi. Tana cewa Mairama ɗanta ya ƙware a wautar 'yan fari. Da abin ya ishe shi sai ga hawaye. Zara da Fauziya aka samu na yi. Mairama ta janyo shi kusa da ita. Ƙyale su bebi, zan ɗauko maka a asibiti. Idan nawa cikin ya fashe kai kaɗai za ka ringa ɗauka. Wata dariya ya saki wadda ta ƙara masa kyau da nuna ƙuruciyarsa. Yana murna har da su yi wa Fauziya gwalo. A haka rayuwarsu take tafiya, komai nasu cikin aminci tamkar 'yan uwan juna. Ranar da naƙuda ta kama Mairama, Zayyan sun tafi gidan gwamnati, shugaban ƙasa zai kawo ziyara. Nauyi da kunya sun sanya ta kasa faɗa masa. Tun gabanin asuba da ta fara ciwon har ya fita. Gashi abu ya fi ƙarfinta. Zamani ba na waya ba bare ta nemi taimako. Allah ne ya kawo mata Awwab.
Tana cikin wannan matsanancin hali. Ta daure ta ce ya je gida ya kira mata mami, kuma ya tabbata ta taho yanzun nan. Ya kusa shekara 9 a lokacin, shi yasa duk da bata faɗa ba jikinsa ya bashi babu lafiya. A guje ya koma gida, sai ga su cikin mintuna kalilan. Tana ganin ta ce ya fita, ta shiga ɗakin. Ta taimaka mata su fito, kawai sai ta fara nishi. Mami ta san babu yadda za su yi tunda ta hango kai yana neman fitowa. A take Allah ya sako mata ƙarfin zuciya. Ta karɓi haihuwar sartaleliyar yarinya da Mairama ta haifa. Tubarakallah, yarinyar akwai girma da ƙiba. Ta ci ta ƙoshi tun a ciki, ga kyau. Kukan da ta canyara ne ya sanar da gidan da ke jikin nasu an sauka. Matar gidan Bayarabiya ce, suna kiranta Maman Dolapo. Ta shigo da sallamarta domin su ma musulmai ne. Awwab aka tura ya kira Zainab. Ita ma ta zo suna ta murna. Aka ɗora musu ruwan wanka. Yarinya tana ta wutsul-wutsul ƙarƙarfa da ita. Mami girman yana gare ta, ita ta yi wa Mairama wanka. Jaririya kuma Maman Dolapo ce ta roƙi alfarma a bata ta mata irin nasu na Yarbawa. Babu wanda ya hana saboda zama mutunci suke yi da ita. Sun kuwa ga wanka ba irin wanda suka saba ba. Ta kuwa wanke yarinyar sosai. Ga mamakin su har da manja mai kyau ta ɗauko daga gidanta. Ta shafe jikin yarinyar, ta mitsitsike ta sosai, sannan aka fara wanka da kyau. Ana fitar da datti da maiƙon manjan. Ko da ta gama, yarinyar kana taɓa jikin nan suɓul. Ta ƙara wani haske kamar jini ya fito. Lallausan kayan sanyi aka sanya mata lokaci na damuna, sannan aka ce Mairama ta bata nono. Nan fa ake yin ta, kunyar jama'a ta hana ta ɗauke ta. Zainab ta kama ta ta maida ta ɗaki, za ta rufe ƙofa. Awwab ya yi ƙememe, dole ta bar shi. Ya bi bayan mamansa ana mashi dariya. Babu abin da maƙota ba su yi wa Mairama ba. Ɗaki ta shiga ta yi kukan rashin dangin mahaifiya da ba su damu da ita ba. Da kanta ta nemi Zayyan akan cewa ba za ta je gida wanka ba, saboda ta sani ba wata kulawa za ta samu ba. Bayan auren nasu sun je sau ɗaya, bata ji daɗin gidan ko kaɗan ba. Wani kallo na ƙyashi ake watsa mata, ya duk ce kaɗai mai janta a jiki. Malami kuwa zubar da girma ya gaban Zayyan, yana faɗa masa yadda yake cikin mawuyacin hali, kula da iyali. Allah ya sa sun yi masa tsaraba irin ta Sokoto, amma duk da haka sai da ya bashi kuɗi. Ƙurewar lokaci ya sa ba su tsaya a gidan Salame ba. Abinda bata sani ba, da gangan Zayyan ya yi hakan, don baya ƙaunar yadda Salame take yi wa matarsa, ita kuma ba ta gani. Ba su suka dawo gida ba sai ɗaya saura na dare. Lokacin kowa ya watse, hatta mami ta tafi, saboda yara sun fara bacci. Mairama da jaririyarta ma bacci suke. Jiki ya gaji ga wankan da suka sha. Ko ina a gyara tsaf. Gidan ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali don kada ya tashe ta, don ko fitila bai kunna ba. Kayansa ya cire ya je ya yi wanka ya fito. Yana komai a nutse don baya son damunta. Duhun ɗakin ya sa garin neman robar mai ya tunkuɗe wani abu daga kan madubi, ya faɗo da ƙarfi. Ƙarar ce ta tashi bebi ɗin, ya ji ana inya inya. Hanyar ƙofa ya nufa da fari, ya ajiye sojancin na wucin gadi. Sai ya ji muryar Mairama tana cewa shh. Da mugun sauri ya kunna fitila, idanunsa a kan gadon. Kyakkyawan gammo ya yi, masoyiyarsa abar ƙaunarsa ya gani tare da bebi, kunshe cikin shawal fari tas. Zuciyarsa sai ta yi wani irin nauyi, ya tako gaban gadon a hankali ya zauna a gefenta. Murmushi ta sakar masa kafin ta ɗora masa jaririyar akan hannu da ya miƙo mata. Rungume sai ya gaba ɗaya tare da fidda numfashi da sauri. Mairama sai ta soma hawayen farin ciki, ta ƙara shiga jikinsa yana yi wa bebi addu'a. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya buɗe fuskar, tana tanɗar baki. Yunwa take ji ko? Ya kalli Mairama. Karɓar ta ta juya masa baya, za ta shayar da ita ya hawo gadon. Ya zagaya gabanta. Kada ki cuce ni da kunya. Ba da ta iya, yana kallon su cike da sha'awa. Kamar wani zai ce ba nasa bane. Bai iya tashi ba har ta gama. Ya ga bebin ta yi bacci, ita ma idanu sun fara rufewa. Kwanciya ya gyara masa, ya ɗauko darduma ya shimfiɗa. Yana nafilar godiyarsa ga Allah. Duk gajiyar da ya kwaso ranar babu wani bacci da ya iya yi sai gadin su da har asuba. A masallaci mai je Mustapha da Hajar suka yi masa barka tare da sauran abokan aikinsu, ana taya shi murna. Papa da Lafo yana tsokanar shi wai Allah ya sa dai ba mai ƙiriniya ba ne. Marsa aka sa dariya. Aikin su bai ƙare ba, za su koma gidan gwamna. Kafin su tafi, Mejo Mustapha da Hajar suka je gidan. Ganin bebi da kuma yi mata addu'a. Zayyan ya ɗan taɓa Hajar yana yi masa magana da ido. Ya san zancen, shi yasa ya dubi Mejo ɗin. Sa, kai ne zaka raɗa mata suna fa, ka yi mata huɗu ba. Wani iri ya ji yanda yaran suke matuƙar girmama shi, tamkar yayansu na jini. Wani suna zan saka mata? Shiru Zayyan yayi, sai kuma ya koma ciki da sauri. Wurin Mairama a ɗaki. Mairama, ba mu tsayar da shawarar suna ba. Ga Mejo can yana jira. Sunanta Alheran, ta ce tana gyara ɗaurin zanenta. Na ce sunan innanmu ta Sumaila za a fara sakawa. Don Allah soja, sunanta Alheran.
Idan na sake haihuwa sai a saka sunan innar. Muhawara suka yi sosai gaje karɓi nata. Ba ki da wani suna da kike son a saka mata? Suna biyu nake son a saka. Sarai ta fahimce shi, a dole yana son ba ta dama ita ma ta sauya ma yarinyar suna. Sai dai diyar take son saka sunan innarta, tana ganin shi yafi dacewa ya fara sakawa. Bata yi wani dogon tunani ba ta ce Radiya. Murmushi kawai yayi ya fita, ya sanar da Mejo sunan ‘yarsa, Alherin Radiya Zayyan Muhammad Tureta. Hadir ya ce, mutumina wannan sunaye haka? ‘Yar soja ce, ya kamata a komai ta fita daban. Ya ba shi amsa yana magana a hankali kada a ji. Mejo Mustapha ya gama yi mata huɗuba, sannan ya ce maida ta ciki su yi shirin tafiya. 7 ta kusa. Kwanaki 4 da haihuwa, duk wanda ya kamata ya samu labarin haihuwa daga danginsu ya sani. Tasha Zayyan ya je ba da saƙon wasiƙa zuwa ga kawunsa Gomar domin a sanar da sauran dangi abin da aka samu. Sai wasiƙar ta isa akan gaba suna shirin zuwa, saboda aurensa da ya zo da gaugawa ba su samu damar halarta ba. Ka san Allah malami idan na je Sokoto haka tsigau Allah shi tsina. Fuskarsa a murtuke kamar zai hauta da duka. Ya tashi da kwanciyar da ya yi. Wai ni da ke waye ya haifi yarinyar nan ne iye? Ya duka ta galla masa harara. Kai ne ubanta wanda na sani, da ana sakiya wallahi bana jin ko tsinken ashanan gidan nan zai so a alakanta shi da kai. Mai kake yi wa yaran bayan haihuwarsu? Nan haka kuma ka kai ta gidan miji. Abin kunya babu wani kayan arziki, wai kuma ‘yarka ce. Kai da garin nan kowa ya shaida arziki gare ka. Sa ido sa ido, kowa zai yi ya bari, tunda ba da uban mutum muke kiwon ba. Ba sai ka zage ni ba, gaskiya ce dai dole na faɗa. Maira ma baka fitar da ita kunya ba, da biki ba dole ka yi bajinta ba. Ita ta fara kawo maka jika a gidan nan, ka kuma haɗa da gara tunda ba a yi musu ba. Komai da bikin. Salame ba dan mahaifiyarta ba, tana kusa ba ita ma, da haka za ta tare ba garar. Malami je miƙe yana kaɗa hannuwa, yana kumfar baki saboda an buƙaci kuɗi. Garo ba gara ba. Idan dai sai na bada kuɗi kun yi mata gara za ku je, to don Allah ku yi zaman ku ba sai kun je ba. Na yafe. Yo dangin uwarta ma suka ɓace ɓat. A doron ƙasa ba sa waiwayarta tunda ta rasu balle ku. Laifin waye to idan ba naka ba? Kowace mace ka gani kana so saboda zalama, kuma ba dole su ɓace ba. Ka yi auren biyan bashi tana haihuwa ka ce ka sake ta? Kuma ai sun biya rabin kuɗin. Tsoro ya sa sun gudu, baƙin ciki kuma ya kashe yarinya. Ƙarama ta bar marainiya. Ya duk ƙin haƙura ta sai da ƙyar da siɗin goshi Malamijo ya ba ta 3,000 da kuma tinkiya ɗaya. Gashi nan a tafi a kai wa 'yarku nama kafin na fara ganin ki cikin bacci na. Ke dai da mai ya ce da tuni na daɗe a tukunya. Warce kuɗin ta yi a hannunsa. Faɗi ka ƙara. A radu da ina maita da tuni na daɗe da raba gadon ka. Hancin cikin Malami ne ya kaɗa da gaske, furucinta ya bashi tsoro. Ko dai mayyar ce ne? Shi yasa kullum baya gaba sai baya, kamar kuɗin guzuri. Kwance take akan doguwar kujera a falanta lokaci-lokaci, ta ɗago kai ta tsartar da miyau a duk inda ta ga dama, tana faman yatsa na fuska. Salisu ne ya shigo da langa, cike da gurasa da tsire irin wanda take so. Salame tashi ki ci abincin. Kallonsa ta yi ta watsar, tana ƙoƙarin zubar da wani yawon. Ya taho da sauri ya miƙa mata kurtun da ya cika da ƙasa. Zuba a nan kin ji dan Allah Salami na, ya ce da rarrashi. Kamar ba za ta zuba ba sai kuma ta tofa. Ya mayar ya ajiye jiki na rawa. Ya miƙo mata langar ta amshe. Ta soma ci don yunwa take ji dama. Ta ɗauko yanka na biyu saki fuska yana dariya. Yau da albishir na dawo. Me za ki bani tukwici? Riƙe kayanka in dai sai na bada wani abu za ka faɗa. Bai yi fushi ba dan ya saba da halinta. Ba ta ɓoye masa ƙiyayya har yanzu da take ɗauke da cikinsa na wata 2. Tsiyar da take tsulawa a gidan tana cin karanta babu babbaka. Kawai dan ta san Salisu yana masifar santa. Maira ma ta sauka yau kwana 4 an samu mace. Naman da take shirin haɗiyewa ne makale mata a makoshi. Ta soma tari. Ruwa ya bata ko kalla bata yi ba. Bare ta karɓa. Me kace? Mairama? Dakata malam, wannan har wani labari ne? Mamaki ya kama shi. Ke Mairama ƙanwarki fa nake nufi. Zuciyarta ce take tafasa da baƙin kishi. Yanzu Mairama har ciki Zayyan yayi mata ta haihu. Saboda shi ta fi wata 3 Salisu bai samu kanta ba. Sai da ya haɗa da fin ƙarfi. Rigima sosai suka kwasa kamar auren bariki. Tana ta yi masa Allah ya isa. Ganin babu sarki sai Allah daga baya ta haƙura. Ba don tana son sa ɗin ba, sai don kawai bata hango mafita ba daga ƙaddararren aurensa ba. Da ciki ya bullo kamar ta zare don ba ta ƙauna komai tsakaninta da Salisu. Lokacin da za ta kashe auren ta nemi hanyar shiga gidan Zayyan. In dai soyayya na sa hauka, Kan Salama ya daɗe da kwancewa akan mijin ƙanwarta. Kuka ne ya ƙwace mata mai cin rai da zuciya. Mairama ta riga ta samun abin da take muradi. Salisu ya tsaya kallon ikon Allah da take kuka haikan. Yanzu meye abin kuka bayan ke ma kina da cikin nan? A tunaninsa ko dan ta riga ta haihuwa ne. Allah ya sauke na yi kuka dan ta riga na haihuwa. Ta ce cike da tsiwa. Tsare ta yi da idanu. To kukan me kike yi? Gabanta ne ya faɗi ta soma inda inda. Banda abin Mairama da ƙwarewa a rashin kunya, daga aure sai ta bashi kanta. Wannan ai zubar da mutunci ne. A lissafi na sai nan da kwana 4 za mu cika wata 9 da yin aure. Amma gashi ita ta haihu. Anya ma kuwa cikin nan? Ke Salame, ki shiga taitayinki. Ƙanwar ta kike neman jifa da katsafi? Saboda wani shirmanku na maza da wofi? Na daɗe da kula ko sunanta na ambata, ko a gidanku aka ambace ta, sai fuskar ki ta sauya. Idan ma wani abu ne ya haɗa ku, ki shirya jibi za mu wuce Sakkwato, sai ku sasanta. Kallon wulaƙanci ta jefa masa, duk da ta ji tsoron tsawar da ya daka mata. Ba za ni ba, idan ka matsi da ganin su ka je kai kaɗai. Ransa ne ya so mu ɓaci shi ma. Na fasa, a gobe ma za mu tafi. Haba yarinya mai nutsuwa da kunya, ba ki da aiki sai na kushe ta da jifanta da baƙaƙen kalamai. Da kasan tana da halayyar kirki, me ya hana ka nemi aurenta? Ka bari na auri wanda nake. Tas ta ji saukan mari a kumatunta. Sai da ta ga haske, rai a matuƙar ɓaci Salisu ya nuna ta da yatsa. Bar gani ina lallaɓa ki, wallahi sai ne miki shegen duka a gidan nan. Ke wace irin mutum ce ne? Kina ta abubuwa ina kawar da kai. To amma tura ta kai bango. Tunda har jininki baki raga musu ba. Ki shirya gobe za mu tafi, sannan ki tashi ki haɗa ruwan Omo da Dettol. Ki bi duk gidan nan ki goge min su bayan ƙofofi da kujera. Duk ki tsaftace min gida, ko ina warin miyau ya ishe ni. Idan na sake kama ki kina tofa yawu ba a wancan abun ba, wallahi jikinki ne zai gaya miki. Tashi ki bani wuri ne. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, ta kai mai haƙuri bango. Tsoro ne da ita tun da can. Soyayyar Zayyan da ta bari a zuciyarta da ƙyashin ƙanwarta su ne suka maida ta haka. Jiki na rawa ta tashi, ya ce ta dawo sai ta gama cin abincinta tukunna. A nan za mu ɗiga ma wannan shirin namu aya. A madadin gidan Hausa Novel,